Da farko muna marabtar bakinmu ‘yan uwa a musulunci waɗanda suka zo daga garin da Maraɗi, daga garin Maraɗi cikin ƙasar Nijar. Najeriya da Nijar duka ɗai suke. Muna fatan yadda suka zo lafiya, Allah ya maishe su gida lafiya, kuma Allah ya ba su ladan masu ziyara dan Allah. Muna da tambayoyi kamar haka. Ya tambaya ta farko ya ce, Assalamu alaikum. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya zama gatan malam, ya ci gaba da kare shi daga sharrin masu sharri. Amin. Allah ya kare mu baki ɗaya. Ya ce malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin yin ƙarya a soyayya? Sai ce misali kamar na kasa cin abinci saboda ban ji muryarki ba, alhalin kuma mutum ƙarya yake yi, shin hakan babu laifi? Na gode. To abin lura a nan shine, wadda ka gayawan budurwa ce ko mata ce? Idan budurwa ce ƙarya ne, kuma za a rubuta maka zunubin ƙarya. Amma idan matarka ce ƙarya ne, amma ba za a kama ka da laifin ƙarya ba. Ya tabbata a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sauƙi game da ƙarya uku. Daga ciki akwai ƙaryar miji ga matarsa ko ƙaryar mata ga mijinta. Bai ce ba ƙaryar saurayi ga budurwa ko ƙaryar budurwa ga saurayi, babu wannan, babu shi a musulunci. Amma miji yayi wa matarsa ƙarya ya ce wallahi duk garin nan ba bai kyanki, ai in na fita bana ganin kowa sai ke, ai kaza kaza kaza. Wannan yana da kyau, domin yana ƙara danƙon zumunci ne na aure, wanda kuma shi auren daman so ake ya dawwama. Ina fata an gane. Zaka dai in a aure ne ƙarya tsakanin ma'aurata babu laifi, amma idan a soyayya ne ƙarya tsakanin masu soyayya tana da laifi, haramun ce. To sai kuma ƙarya ta yaƙi, sai kuma ƙarya ta sulhunta mutanen da suke faɗa. Musulmi guda biyu suna gaba, to ka iya yin ƙarya don ka sasanta su. A wajen yaƙi kwa daman ba a faɗa keke da keke, shi yaƙi daman ɗan yaudara ne, da haka a yaƙi ana ƙarya. Idan sojojin 100 ne ka ce ai sun fi 1000 ma, shine abin da bature ke cewa propaganda ko? Yawwa, to da haka wannan propaganda ta yaƙi wannan ta halatta a musulunci. Na san duk jikinku yayi sanyi. Inda ana karanta tambayar na san cewa to wato shi abin da yasa aka hana ƙarya a soyayya, saboda ita ƙarya a soyayya idan ta bayyana to zama ƙiyayya take. Shi yasa zaka ga masu wayo masu dabara idan za su je neman aure duk wani matsayinsu na rayuwa sauke shi suke. Idan mutum mai arziki ne, yana da mota, yana da wadata, to in zai je zance, in dai so yake ya gane mai son sa ta gaske, to baya nuna mata mai kamanninsa. To idan ta gano daga baya sai ta ƙara ne sansa. Idan mace ta so ka a matsayin talaka, idan kai kuɗi sai ta ƙara ne sanka, saboda ka ƙara kyau. Amma idan ta so ka a mai kuɗi sai ta bayyana talaka ne kai, to ba kowace ce za ta ci gaba da sanka ba. Ƙarshe sai san ya juya ya koma mai kiyayya. Kuma sannan girman ka sai ya zube, ka yi mata ƙarya, ka yaudare ta. Kowace magana za ta iya gaya maka kuma baka da damar kai denying. Girmanka yana zubewa, mutuncinka yana zubewa, yana ja na ƙasa da kai ya gaya maka duk maganar da ya ga dama idan ta bayyana kayi masa ƙarya.
Da haka mu kiyaye ƙwarai da gaske. To haka namiji idan ya so mace a lokacin da yake ganin ba kowa bace, sai ta bayyana kowa ce, to sai ya ƙara me santa. Wannan shine abin da za mu kula da shi da kyau. Zai wahala ka ji an ce aure ya mutu saboda ta gano ashe ɗan sarki ta aura. Ita kwa da ta gan shi ne talaka, sai daga baya sai ta bayyana ashe mai arziki ne, basarake ne, wani hamshakin mai kuɗi ne, wani hamshakin malami ne. Da ita duk bata sani ba, daga baya sai ta sani. Ba za ka ji an ce aure ya mutu ba. Amma sau da dama za ka ji an ce aure ya mutu da ta gane ƙarya ya mata. Ya aro mota ya zo, ya hayo kaya ya zo, ya yi kaza ya zo, a ƙarshe sai aka kai ta ƙauye. Wallahi sai ta ce ba za ta zauna ba. Ai ita ba irin wannan mijin ta aura ba, ba irin wannan mijin ta yi soyayya da shi ba, ba irin wannan mijin ta ƙudure a zuciyarta ba. Da haka mu kiyaye abin da zai zuba mana da mutunci, abin da zai jawo mana bacin rai da tashin hankali. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yace Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Allah ya ƙara wa iyaye lafiya, amin. Ya kuma ji kan magabata, amin. Sai ce malam, dan Allah muna da buƙatar ƙarin bayani akan yadda ake yin sallar dare, mun gode. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim da Muwadda, hadisin Abdullahi dan Umar, wani mutum ya zo ya tambayi Annabi game da sallar dare. Sahabbai da tabi'ai suna yawan zuwa su tambayi wanda suka fi su ilimi game da sallar dare. To a wannan hadisi shi wannan sahabi da ya zo ya tambayi Annabi, sai Annabi ya ce salatul laili masna masna. Sallar dare raka'a bibbi bibbi ake yi, ai tahiya ai sallama, sai a sake kabbarawa, a sake biyo, ai tahiya ai sallama. To haka nan hadisin Aisha, wanda wani daga cikin sahabbai ya zo ya tambaye ta game da yadda Annabi yake sallarsa ta dare, sai ta gaya masa, ta ce yana yin raka'a biyu yayi tahiya ya sallama, ya sake raka'a biyu yayi tahiya ya sallama. Sai ta ce la tas'al an husnihinna wa tulihinna, kar ka tambaye ni kyansu da tsawon su, domin daman ka san za su yi kyau, ka san za su yi tsawo, wannan ba sai an gaya maka ba. Domin manzo Allah yana yin sallah har kafarsa ta kumbura, har in ta kumburan ta ja ruwa, har in ta ja ruwan ta fashi, amma baya daina sallar dare. Saboda Allah ya ce wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa ay yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Lalle cikin wani yanki na dare ka rinka yin sallar nafila dan ƙarin lada gare ka, dan ya kusa Ubangijinka zai tashe ka a wani matsayi wanda yake mutum ɗaya zai same shi duk duniya har lahira. Da haka dan wannan alherin da Allah zai ma kai ma kai tukuici. Kuma ya ce qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila, har zuwa ƙarshe. Nana Aisha tace saboda wahalar da Annabi yake sha a sallah, sai da Allah da kansa ya tausaya masa, ya ce taha ma anzalna alaykal qur'ana litashqa, ba mu saukar maka da qur'ani fa dan ka wahala ba, illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-ula ar-rahmanu 'alal arshi istawa. Aisha tace nace da shi Allah ya yafe maka zunubanka wanda kai da ma wanda zaka yi in zaka yi, bayan saukar inna fatahna laka fatahan mubina. Tace to dan me kake wahalar da kanka da sallar dare? Sai Annabi ya ce ya Aisha, afala akunu abdan shakuran, yanzu ba na zama bawa mai godiya ba? Ma'ana ita sallar dare ba manufarta kawai dan kai a gafarta maka ba, kaddara ma a ce baka da zunubi, to ai alheri nawa Allah ya maka. In ka cika dan halak, in an maka alheri me kake yi? Godiya kake, tukuici kake. Bahaushe ya ce yaba kyauta tukuici. Da aka sallar daren Annabi ba wai ta a gafarta masa zunubansa ba ne, an ce an gafarta, ba wai ta neman wata daraja ba ne, tuni an ɗaukaka darajarsa sama da ta kowa, sama da ta komai. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha zahrak wa rafa'na laka dhikrak. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sallar daransa ba irin tamu bace. Da yawan mu yanzu idan kaga muna sallar dare, in ɗalibai ne jarabawa ce ta kusa, in ɗan kasuwa ne ba ciniki, in saurayi ne Yana neman aiki bayan ya gama karatu ba aiki. In saurayi ne yana da budurwa, to so yake jawo hankalinta ta so shi, sai ita yake wa tsayuwar daren. In ita ma budurwar ce, kaga tana ta wuridi da daddare, tana ta sallar dare, so take kai ka turo. Irin sallar daren mata da azumi ko sun zo sun cika. Su da kansu suke faɗa a social media, "Wallahi wane ka kiyaye ni, na kama sunanka." To duk wannan ɗin, ko da an yi sallar daren dan waɗannan, ba laifi ba ne. Yo ina bawa yake da shi inda zai kai kuka sama da wajen Allah? Daidai ne in kayi haka. Amma ka sani, bigi sai bigi, babban gora sai magogin ƙarfe. Mazala ya girmi duniya da abin da ke cikinta, a ce wai dan ita zai yi wa Allah sallah, a'a, an wuce wannan. Ba zai yi sallah dan Allah ya bashi wata kujera ba, ya haura dukkan wata kujera. Alfazazi ya ce li takhsisihi fawqa al-khususi maziyatun sanatu ilaiha qismatun azaliyatun. Tun Allah ya ware shi, ya bashi wani matsayi na daban. Tun fil azal aka yi masa wannan kyautar, ba sai da ya zo duniya ba. Tun kafin ya zo duniya aka ce an baka. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ubangijinka zai maka kyautar da sai ka ce ta isa. To da haka dai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tambaya akan yadda ake sallar dare, kuma hadisai da yawa sun yi magana akan sallar dare. Malaman hadisi ma har babubbuka suka yi a cikin littattafan hadisi, babun tahajjud, babun da yake magana akan tahajjudi, sallar dare, qiyamul layli da sauransu. Da haka ita sallar dare na farko ta fuskar adadi so ake a rinka yin ta raka'a bibbiyu biyu, ana tahiya ana sallama, raka'a biyu ai tahiya ai sallama, biyu ai tahiya ai sallama. Ba kamar azahar ba, kai biyu kai tahiya ba kai sallama ba, ka tashi ka karo biyu kai tahiya sannan kai sallama. A'a, ita sallar dare ba haka ake so ba. Ita an fi son ayi biyu tahiya sallama, biyu tahiya sallama. A ƙarshe in ka zo ƙarshe sai kai ɗaya kai tahiya kai sallama, ita ce wuturi. To sannan tana da wani sifar ko ta sigar, ana iya yin ta raka'a huɗu da tahiya da sallama ɗaya. Raka'a ma'ana irin salon azhar, kai biyu kai tahiya ba kai sallama ba, ka tashi kai biyu kai tahiya kai sallama, sai kai sallama. Kaga salon azhar ko ana iya mata haka. Sannan ana iya yin ta raka'a huɗu sallama ɗaya, a raka'a huɗu tahiya ɗaya sallama ɗaya. An gane ko? A ta ƙarshe kuma sai a yi raka'a uku, ita ma tahiya ko dai a salon magriba ko kuma tahiya ɗaya sallama ɗaya. Kowanne daga cikin wannan salon in kai yayi, amma na farkon yafi, salatul laili masna masna. Domin ana bambanta sallolin nafilfili na dare da na rana. Su nafilfilin rana an fi so a yi su arba'an arba'a, raka'a hurhudu hurhudu a jere, irin salon azhar. Domin haka hadisin ya ce salatul laili masna masna wa salatun nahari arba'an arba'an. Sallar dare an fi son ai biyu ai tahiya ai sallama, ta nafila kenan. Sallar rana kuma an fi so ai huɗu ai tahiya ai sallama. To sannan ita sallar dare ana son yawan karatu a sallar, tsayuwar ta yawa. Shi yasa aka kira ta da suna qiyamul laili. Qiyam, tsayuwa, tsayuwar ta fi yawa. An gane ko? Shi yasa a hadisi manzo Allah ya ce afdalu salatil laili tulul qiyam. Abin da yafi a sallar dare dadewa a tsaye. Ita sallar dare da kai raka'a 10 daga jejjerun surori, wanda kai raka'a huɗu da dogayen surori. Kaga raka'a 10 tafi yawa, huɗu ba ta da yawa. To amma tsawon karatun shi aka fi so, ba yawan ruku'un da dagowar da sujada ba. Amma ita kuma sallar rana ba tsawon tsayuwa ake so ba, yawan ruku'u da sujada. Shi yasa zaka ga nafilfilin rana sun fi yawa, nafilfilin dare ba su da yawa, amma sun fi dadewa da jan tsawo. Shine abin da aka fi so. Shi yasa cikin sahabbai akwai waɗanda aka samu suke yin sallar dare raka'a ɗaya amma su yi saukar Qur'ani. Sayyidina Umar ya taɓa yin raka'a ɗaya tak kuma ya saukar Qur'ani a ita. Tunda ya fara alhamdulillah bai yi ruku'u ba sai da ya je minal jinnati wan nas. Uthmanu ma yayi wannan. Duk Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo a cikin risalarsa mai suna Qiyamu Ramadan da kuma Qiyamul Layl, duk yana da su, littattafai ne guda biyu, Qiyamu Ramadan da Qiyamul Layl. Ya kawo waɗannan asar na waɗannan sahabbai a ciki. Da haka ana son tsawaita karatu. To kar a ce za a tsawaita karatu wani ya tsorata.
Shi yasa saboda ana son a tsawaita karatun aka baka dama ko baka haddace Qur'ani ba kana iya ɗauka ka buɗe kana karantawa. A sallar dare an halattawa mutumin da zai yi nafilar dare wanda yake so ya dogon karatu ya buɗe Qur'ani ya karanta. Nana Aisha akwai wani bawanta da take sawa ya mata tahajjudi, to ba shi da hadda mai yawa, sai take cewa da shi ɗauki ka buɗe ka rinka dubawa. An gane ko? Idan ma mutum ba zai iya haka ba, to ko qul huwallahu ce sai kai ta maimaita ta, kai adadi ba iyaka. Inda bid'a take shiga ka riƙe carbi kana irga, ba wanda ya ce ka irga, kawai kai in ka gaji kai ruku'u, amma irgawa ba a saka ba. Dan zaka ji wani ya qul huwallahu raka'a 100, qul huwallahu 1000, to waye ce? Ba wanda ya ce wannan. Wannan sallah ce ta bid'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da shi yafi kowa hadda, amma yayi qiyamul layli da aya ɗaya. In tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. In tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Haka yi tananatawa. Da haka abin da wannan yake nunawa, ko aya ɗaya ka haddace a Qur'ani zaka iya qiyamul layli. Kar ka ɗauka cewa qiyamul layli sai wanda yake da tilawa mai yawa. A'a, ko aya ɗaya ka haddace ka tashi kai. Shi yasa annabi ya ce da sahabbai, waye a cikin ku zai iya qiyamul layli da 1/3 alqur'ani? Izu 20 kenan. Suka ce kai, izu 20 fa da yawa. Sai ce to ai da ɗayan ku zai tashi yayi sallar dare da qul huwallahu kadai, Allah zai bashi ladan ya karanta 1/3 Qur'ani. 1/3 Qur'ani ma'ana da za ka yi qul huwallahu kafa uku kadai a sallar dare, kuma falala a sallar dare ce kadai, banda a rana. A sallar dare ne kadai qul huwallahu ɗaya take daidai da izu 20 na Qur'ani. Da za ka yi qul huwallahu uku a sallar dare, to daidai kake da wanda ya sauke Qur'ani a alfarmar Allah. Da haka duk wannan ana faɗa ne dan kan mutane su je su shagala su kwanta su yi ta bacci. Bal duk mutumin da kaga ya zama wani a rayuwa, to sai da ya hana idansa bacci. Baya yiwuwa ka kwanta kai ta bacci tun farkon dare har ƙarshen dare, kuma hakan ya zame maka ɗabi'a, sannan ka yi fice a duniya, ba a yi. Wannan ko a addini, ko a nagarta, ko a iskanci. Ko iskanci mutum yake so ya yi fice, to sai hana idansa bacci. Ku karanta abin da ƴan wuta za su gaya wa shugabanninsu a lahira: bal makarul laili wan nahari iz ta'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Makircin da kuka yi ta kullawa cikin dare dan ku ruɗe mu har muka kafircewa Allah muke sanya masa kishiya, shi yasa muka wayi gari mu da ku a cikin wannan hali. Ashe kaga kenan ko iskanci za a yi in ana so sai an hana ido bacci. Shine shi ce yaro ta da hankalin dare kai suna. Larabawa suka ce man ɗalabal ula sahiran layali. Duk wanda yake so ya samu ɗaukaka to sai ya hana idansa bacci. To yana daga cikin hanyar da ake hana ido bacci dan a samu ɗaukaka shine ta hanyar yin ibada cikin daren. Shine Allah ya ce kanu qalilan minal layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Da haka sallar dare tana da matuƙar muhimmanci. Akwai bayin Allah da sun saba da ita, in ba su yi ba sai su yi rashin lafiya, in ba su yi ba sai su ji rinka jin kamar sallar farilla ce ba su yi ba. Abdullahi dan Umar ya ce lokacin da nake yaro saurayi ban yi aure ba, sai na baro gidan iyayena sai na dawo masallaci nake kwana dan in rinka samun daman hadda Qur'ani da tashi da daddare in yi sallah da sauransu. Yace to ƴan kwana biyu sai na daina, kawai in na kwanta a masallaci sai in yi ta bacci na. Yace wata rana sai na yi mafarki mala'iku guda biyu sun zo sun tashe ni cikin dare, sun tallafe ni, wannan ya kama kafaɗata ta nan, wannan ya kama nan, suka kai ni ƙofar wutar jahannama suka buɗe na ganta, sai suka rufe suka dawo da ni na kwanta. To a al'ada Annabi sallallahu alaihi wasallam duk bayan sallar asuba yakan yi wa mutane fassarar mafarki, yakan ce ku gaya min mafarkanku in fassara muku. Ibn Umar ya ce na yi mafarki amma ina tsoron fassararsa, sai na ga ba zan iya faɗa ba dan kan fassarar ta muni. Yace sai na saɗaɗa na tafi gidan Annabi wajen yayata Hafsa, sai na ce idan Annabi ya shigo gida ki ce masa wani mutum yayi mafarki, kar fa ki faɗi sunan, ki ce ga abin da ya gani, ga abin da ya gani. Manzo Allah yana shigowa gida sai na Hafsa ta ce masa Wani mutum ya zo ya yi tambaya akan mafarki, ya ce in gaya maka ka fassara masa. Sai ce me mafarkin? Sai ta faɗa, sai Annabi ya fashe da dariya ce ai ƙaninki ne Abdullahi. Saboda Allah ya gaya masa, ya haska masa. Sai ce to ki ce ya kwantar da hankalinsa, sallar dare da yake yi sai ya daina. Ni'mal rajulu Abdullahi kana yaqumu al-layla fatarakahu. Madalla da mutum irin Abdullahi, amma sallar dare yake sai ya daina. Ibn Umar ya ce tunda aka gaya mun wannan, yau lokacin da yake ba da labarin, a lokacin da ya yi mafarkin bai shekara 20 ba, ya ce amma yau gashi na wuce shekara 60 ban taɓa fashin sallar dare ba tun daga wannan ranar. Wai a banza waɗannan mutanen za su cika duniya da suna? Su ba a zamanin TikTok suka zo ba, ba a zamanin Facebook ba, ba a zamanin abin tauraron ɗan adam ba, ba a zamanin jarida ba. Kana tsammanin a banza Allah zai ɗaga sunansu yau sama da shekara 1000? Kai a garinku shekara 10 da mutuwarka an manta da kai? Su fa ba 'yan Kano ba ne. Yau in ana labarin Ibn Umar sai ka ɗauka ɗan Dala ne. In ana maganar Imamu Malik sai ka ɗauka ɗan Goron Dutse ne. In ana maganar Abubakar sai ka ɗauka ɗan Jakara ne. Duk ba su zo nan ba, ba su ma san nan ba. Amma yau labaransu sun fi na waɗanda aka haifa a Kano. Saboda me? Saboda sun yi wa Allah abin da yake so. Da aka yi aje ambatansu. Shi yasa duk wani ɓata gari, shashasha a ashasha, mara hankali, mai bakar aniya, mai bakar riga, mai bakar fuska, wai ce zai dashe hasken waɗannan mutane, wallahi ɓata wa kansa lokaci yake. Wallahi muna mai da martani ne ba dan komai ba, amma wallahi mun san ko da maganar mu ko ba maganar mu, wallahi Allah ya alƙawarin sai ya tsare mutuncin mutanen nan. Ai tunda suka bi annabinsa, suka yi imani da shi, suka taimaki addininsa, wallahi an gama, an gama. Amma idan kana da ja, ka ja da su ka gani, ka ja da su a ara maka lokaci ka gani. Ƙololuwar kayi wuta ka ja shekara 50, shekara 50 kaɗai. Mutane su koro shekara 1000 yau da sama da 500 da ayyukan alkhairi. Yau baka isa kai sallah ba hadisansu ba, baka isa kai azumi ba hadisansu ba, ba za ka bi iyayenka ba hadisansu ba, ba za ka yi kasuwanci ka ci halak babu hadisansu ba, kuma ka ce ka zage su ka zauna lafiya? Ai idan ka faɗi haka kamar ka ce Allah bai da alƙawari ne, wanda kuma ba zai yiwu ba. Duk mai mutunci wanda ya san kansa baya yadda masoyinsa, to ina ga Allah? Allah ya fi kowa alƙawari, Allah ya fi kowa riƙon amana, Allah ya fi kowa cika alƙawari da halacci ga wanda ya masa. Wallahi sahabban Annabi ba za su kunyata ba. Ba yadda za a yi wani ya ja da su Allah ya ƙyale shi, wallahi ba zai ba. Da haka duk wata guguwar banza da hayaniya da za ta taso, kawai shi Allah mai haƙuri ne, sai ya ba ɓarawo kwana 90 dama yana sata, ba dan yana son sa ba, amma ka kiyaye rana ɗaya da zai waiwaye ka, sai kai shekara 99 kana iskanci, amma a shekara ɗaya idan Allah ya dirkake ka sai ka biya bashin duk shekara 99 can da kai. Duk shekara 99 can da kai wallahi sai ka biya bashin ta. Yasa ku rinka kallon abubuwa da idan basira. Ba abin da Allah bai nuna ba a duniya na izina. Allah ya kawo labarin annabawa yadda suka faro da yadda suka kare. Ya kawo labarin su Fir'auna, su Hamana, su Namaruzu, yadda suka faro da yadda suka kare. Kuma ya dunkule ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Duk wannan labaran da muka baku dan ku ɗau izina muka baku. Ga irin Fir'auna nan farkonsa da ƙarshensa, ga irin Hamana nan farkonsa da ƙarshensa, ga irin Ƙaruna nan farkonsa da ƙarshensa, ga kuma irin Musa, Isa, Ibrahim, Nuhu, Adamu, duk ga yadda suka kasance, ga yadda sahabbai suka ceto, ga yadda suka ƙare. Haka ya rage maka ka zaɓi hanyar da za ka bi. In irin ta su Fir'aunan ce biyo, ba ruwan Allah, ba abin da za ka tauye shi da shi, ba abin da za ka rage shi da shi. Da kai babu kai yana nan a Allahnsa. Daka in kai mai kyau kanka, in kai mara kyau kanka. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bizallamin lil abid.
In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Wala taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibin hatta nab'atha rasula. Haka Allah subhanahu wataala ba za ka yi masa alfarma ba, ba ka da abin da za ka yi masa alfarma. Sahabbai sun yi imani da Allah, suka yadda da abin da ya gaya musu na alƙawarrukan da ya musu, suka ce mun yadda, kuma suka yi aiki tukuru, kuma ya ce na karɓa. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir ma baddalu tabdila. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbus sabirin. Sadaka Allah subhanahu wataala ya fi kowa alƙawari. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tarihi ya tabbatar da mutanen ƙwarai ne a duniya. In banda annabawa ba a taɓa yin kamar su ba. Ba a taɓa yin kamar su ba. Annabawa ne kaɗai suke shan kansu. Imam al-Baihaqi ya rawaito cikin Sunanul Kubra daga Aslam. Aslam yaron Sayyidina Umar ne. Duk inda Umar zai je yana raka shi, kamar ka ce bodyguard ɗinsa ko zaginsa. Shi ya raka Sayyidina Umar a lokacin halifancinsa masallacin Qudus, ya karɓi mukullin masallacin Baitul Maqdis daga hannun Kiristoci. Domin a lokacin halifancin Umar, a lokacin masallacin Qudus ya dawo hannun musulmai. Lokacin da Umar yake mulki, Allah ya bashi ƙarfin soja, ya yaƙi manya-manyan daulolin kafirci, ya rusa su. A lokacin ya ci Rum da yaƙi, Italy kenan, ya ci Farisa masu bautar wuta, Iran kenan, ya ruguza su. To lokacin duk kowa ya sallama masa. To cikin abin da Umar ya karɓi masallacin Qudus daga hannun Kiristoci a lokacin ya dawo da shi. Yaronsa Aslam yake bada labari, yace lokacin da muka shiga ƙasar Palestine inda masallacin Qudus yake, zamu je mu karɓi mukullin, ga Kiristoci sun taru, sun fito kwansu da kwarkwatarsu, dan ya ba su notice, rana kaza ga watan kaza zamu zo, ku shirya zamu zo mu karɓa, ko da rai ko ba rai, ko ana ha maza ha mata, ko ta ruwan sanyi ko ta ruwan zafi. Suka yadda dole za su bayar ta ruwan sanyi, sai suka tsaya jiransa. To Umar saboda adalcinsa, da zai yi tafiya raƙumi ɗaya yake da shi, raƙumin ba zai iya ɗaukar su su biyu da yaron ba, sai ce to mu rinƙa yin ta'aqubi. Ta'aqubi shine hauka bani, ni in hau in yi tafiyar kilomita kaza, sai in sauka kai ma ka hau da haka. To cikin hikimar Allah, gab da shiga garin sai ya zama hawan Umar ya ƙare, kuma shine shugaban ƙasa. Amma za a shiga garin kuma yaronsa ne a kai, kuma ba shine shugaban ƙasa ba. Umar yana da gwamna a garin, gwamnansa ya fito taransa, kuma ga yaronsa. Gwamnan ya tare shi ya ce masa, ranka ya daɗe, ina ma mu je ka ɗan yi wanka, duk ga ƙurar tafiya da menene da sauransu, kuma ina ma shi wannan yaron ya sauka kai ka hau. Umar ba fa kowa ne ya isa ya tare shi ya gaya masa wannan ba. Ko Bahaushe ya ce Umar sanda ba ka kwana, ba kowa yake tarar Umar ya gaya masa wannan magana ba. Ya kalli gwamnan ya ce masa, yanzu so kake ka ce da riga zan yi kima, da hawan doki zan yi kima? Sai ya ce mu da kake gani musulmai ba kowa bane, darajar mu ita ce addinin mu. Kunna qauman azilla, mu mutane ne ba kowa ba, amma Allah ya ba mu komai. Me koman mu shine addinin mu. Yau dan musulmi bai yi tauraron dan adam ba, dan musulmi bai yi jirgin sama ba, dan musulmi bai yi kumbo Apollo ba, dan musulmi bai yi internet ba, dan musulmi bai je duniyar wata ba, wannan bai rage shi da komai ba inda yana kan musuluncinsa. Duk wanda suka yi wannan din sai sun zama ƙarƙashinsa. Su yi jirgin saman su kawo maka ka hau ka je kai haji da umara. To me yafi wannan? Su kuma ba za su iya hawa ba. Sai ka ga bature yayi shekara da shekaru yana kere-kere, amma jins ɗinsa ɗaya. Wahalalle. Rigar arziki ba zai sa ya ji daɗinta ba. Da haka Umar ya dawo da shi cikin hayyacinsa, ya ce to kuma ba dan kai ne ma ka gaya min wannan magana ba, da wani ne sai jikinsa ya gaya masa. To ashe wata hikimar Allah, Umar ya ce ka ƙyale yaron nan ya tafi, ni zan ja shi. Aka zo gaban shugabannin Kiristoci da komai na Kudus, suka ga ga Umar shi yake jan yaronsa akan raƙumi yana masa zagi, shi yaron yana kan raƙumin. Da shugaban Kiristocin ya karɓi abin magana zai magana, sai yake cewa wallahi yadda ka zo ɗin nan haka littafi mai tsarki ya ce mana za ka zo. Da ba da wannan sifar ka zo ba wallahi ba za mu baka ba.
Ashe tuni Allah ya faɗa, zalika masaluhum fit taurati wa masaluhum fil injili. Yace to wannan ita ce sifar da aka gaya mana cikin almajiran annabin ƙarshen zamani wanda zai zo ya karɓi wannan mukullin, ga kamannin da zai zo mana da su. Yace kuma da su ka zo 100%. 100%. To shi Aslam yaron Umar yake cewa na ji daga cikin tsaigungumin da Kiristoci suke yi, domin zaka ga wani lokacin ana zaune da manya, wasu zaka ga suna kus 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 kus. Yace to na ji da kunne na wasu Kiristoci suna faɗa i junansu, suka ce waɗannan mutanen, suka nuna Umar, suka ce waɗannan mutanen littafi mai tsarki ya gaya mana sun fi almajiran Annabi Isa daraja. Ma'ana sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun fi sahabban wa Annabi Isa daraja. Abdullahi dan Umar dan Mas'ud yayi gaskiya, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam komai da Allah zai bashi sai da ya bashi first class. Ya bashi Qur'ani, Qur'ani a cikin littattafai shine first class. Ya bashi al'umma, al'ummarsa a cikin al'ummomi ita ce first class. Ya bashi mata, matansa a cikin dukkan mata su ne first class. Ya bashi gari a cikin dukkan garuruwa, garinsa shine first class. Ya bashi sahabbai a cikin sahabban kowane annabi nasa su ne first class. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka dai ya ƴan uwa masu albarka, mu sani cewa addinin musulunci ƙwazo ne da himma. Duk mutumin da ya fi ka ƙwazo da himma zai sha gabanka. Ba wai takamar ni dan wane ko ni jikan wane ba ne. Shine abin da manzo Allah ya gaya wa ƴarsa Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, gwaggwansa Safiya, baffansa Abbas ɗan Abdul Muttalibi da dukkan danginsa. Yace ku yi aiki tukuru domin Allah a ranar lahira aiki zai kalla, ba dangantaka ba. Kuma manzo Allah ya ba da ka'ida ga mammiya, ya ce kada mutane su zo da ayyuka Allah yana murna da su, yana ba su manya-manyan gidaje a aljanna, ku ku zo ba ku yi aiki ba ku ce ku jinin annabi ne, Allah ba zai kalle ku ba. Man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda aikinsa ya kai shi baya, dangantakarsa ba ta kawo shi gaba. Abin da yau aka juya hankulan mutane, aka raba su da aiki, aka mai da su cin falala, yan asha falala. Kaji ana cewa wai duk wanda yake son shehuwa na da shehuwa na da shehuwa na da shehuwa ne, wallahi dan aljanna ne. Ba fa mai sallah ba. Yanzu jiya a karatunmu na Jawahirul Ma'ani, wani shehun ɗariƙa ɗan Ghana yake gaya wa almajiransa a fili, ya ce ku je ko ku yi sallah ko kar ku yi sallah, in mun je lahira zan sa ku a aljanna. Wanda shi annabi fa yana shimfiɗar ajali, amma abin da yake wa al'ummarsa wasiya, as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum. Wannan ita ce wasiyar annabi. Ku yi sallah, ku yi sallah, ku ba da zakka, ku tausaya wa bayin da Allah ya danka su a hannunku. Amma shi yana cewa ko ai sallah ko kai a sallah zai shigar da mutane aljanna. Wannan zai nuna maka bambancin addinin musulunci da kuma abubuwan da mutane suke yi na jabu da sunan musulunci. Duk abin da annabi ya ce ai kaza, sai sun masa kishiya. Annabi ya ce ai sallah sannan a shiga aljanna, su kuma sun ce ko ba a sallah za a shiga aljanna. Ubangiji ya ce kai ta sallah, annabi har yana suma a rashin lafiyarsa na ajali, yana farfadowa yana cewa a kawo min ruwan alwala. Amma su sun ce akwai wata daraja da in ka je sai kai kwana 40 ba sallah, in ma azumi ya gifto shi ma a share shi. Wani babban ɗan shehi ne, halifa ne cikin ƴaƴan shehunnan garin nan manya, ya faɗa, Philip ɗin yana wayar mu. Yace akwai wani matsayi da wata martaba da shehunnai, waliyai, sufaye suke kaiwa, sai kai kwana 40 baka sallah kuma ba matsala. Yace a gidansu ma akwai littafin, a gidan shehuwa na ma a gari kaza su ma akwai littafin. Domin ce yanzu a intanet ma akwai littafin. Kuma abin da ya faɗa haka ne. Ibn al-Arabi al-Hatimi ad-Da'i shi ya faɗi wannan a cikin littafinsa mai suna Al-Abadila, wanda suke kiransa da suna Ash-Shaykhul Akbar Al-Kibritul Ahmar. Haka Shehu Tijjani yake masa kirari a cikin Jawahirul Ma'ani. Shine ya ce inna ma'asharal arifina nara kulla shay'in huwa Allah. Yace mu arifai muna ganin komai Allah ne. To shi wannan Ibn al-Arabi din shine ya ce akwai darajar da mutum zai kai kwana 40 bai sallah ba, kuma inda azumi ma ya hada da yaki. A hashiya ma aka ce zai iya kaiwa ma kwana 70.
Manzo Allah kuma ya ce al-ahadu allazi bainana wa bainahum as-sala wa man tarakaha faqad kafara. Bainar rajuli wa bainash shirki wal kufri tarku as-sala. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawa fasawfa yulqawna ko yalqawna ghayyan illa man taba wa amana amila salihan ulaika yadkhulul jannata wa la yuzlamuna shay'a. Allah ya ganar da mu. Sadaka dai wannan dai a taƙaice shine bayani akan sallar dare. Idan kana son ƙarin bayani na komai da komai, to ka koma littattafan hadisi, babin tahajjudi, zaka ga sallolin dare da abubuwan da ake yin su, hatta zikirin su yana bambanta na rana da na dare. Nana Aisha tana faɗa a hadisin Bukhari da Muslim, akwai du'aul istiftahi da Annabi yake yin ta a iya sallar dare. Tace duk lokacin da ya kabbara zai sallar dare yakan ce: Allahumma rabba Jibra'ila wa Mika'ila wa Israfila, fatira samawati wal ardi, alimal ghaibi wash shahada, anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi iznik, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Wannan du'aul istiftahi ce amma a iya sallar dare. Haka na Ummu Salama a hadisin Imam Ahmad da hadisin Abu Dawud tace ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, a cikin sujjadar Annabi a sallar dare da ruku'insa nakan ji yana cewa: Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Wannan zikirin shi ma na ruku'u da sujada ne a iya sallar dare. Ummu Salama tace har na tambaye shi, me yasa kake yawan wannan zikirin a sallar dare? Sai ya ce: Ya Umma Salama, ki sani zukatan bayi duka a tsakankanin ƴan yatsu biyu suke na Allah, yana juya su yadda ya ga dama. Da haka kada mutum ya ruɗi dan yau ya gan shi mutumin kirki ya ɗauka dole gobe ya zama mutumin kirki. Allah yana iya canja ka gobe goben nan. To da haka in kana son zaman lafiya da Allah, sai ka masa magiya, kana lallaba shi dan ya tabbatar da kai akan tafarki madaidaici. Takarda ta gaba ya ce: Assalamu alaikum, dan Allah muna da, to kafin mu kai ga addu'o'i, ina jin wannan addu'a ce. Mai tambaya ta gaba ya ce: Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam ikhlasi, amin. Malam, cin naman raƙumi yana karya alwala? Matsala ce ta saɓani a tsakanin malamai. Wasu malaman suna ganin yana karyawa, don haka idan mutum yana da yayi alwala ko yana da alwala sai ya ci naman raƙumi, to lalle ya sake alwala. Amma akwai malaman da suke ganin baya karyawa, sai dai mustahabbi ne ka sake alwalar, amma da za ka yi sallar ka da alwalarka, alwalarka tana nan. Wannan shine ra'ayin Malikiya da suka ce wala bi akali lahami aljazuri, alwala ba ta karyewa da cin naman tsohon raƙumi. Jazur shine tsohon raƙumi. To amma inda mutum zai canja alwala bayan ya ci naman raƙumi, ya aikata abin da ake so. Annabi yakan yi haka, ko ya umarci wani da ya haka. To amma akwai malaman da suke ganin, kamar yadda na faɗa, in ba a canja alwalar ba aka yi sallah da wannan alwalar, ba a yi laifi ba. Suka ce saboda hadisin Ammaru ɗan Yasir, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar yin alwala a ƙarshen rayuwarsa daga cin duk wani abin da wuta ta ƙona, tarkul wudu mimma massatin nar. Ƙarshen lamarin Annabi, duk wani abu da wuta ta ƙona, to in Annabi ya ci shi baya sake alwala. To kaga kuwa naman raƙumi ai ba zai ciwu ba sai me? Sai wuta ta ƙona shi, sai an dafa. Tambaya ta biyu ya ce, shin duk wanda ya zagi Sayyidina Abubakar ya kafirta? Sabida na ji wasu malaman sun ce in an kafirta shi ne. Malam, dan Allah a yi mun bayani. Shi Abubakar As-Siddiq, malamai sukan ware bayani a kansa daban sabanin sauran sahabbai. Suka ce saboda ba wani sahabi cikin sahabbai da Ƙur'ani ya kira shi da suna sahabi sai Abubakar. Hatta 'yan Shi'a masu zagin sahabbai, masu ƙin Abubakar, sun yadda aya cikin Suratul Tauba, faɗin Allah: "Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi. Wannan sahibihi din Abubakar ake nufi, har ƴan Shi'a sun yadda. To babu wani sahabi tun daga Fatiha zuwa Nasi da Allah ya kira shi da sunan sahabi a Qur'ani sai Abubakar. Zaidu an kira sunansa ƙarar, amma ba a ce sahabi ba. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. To a nan sai malamai suka ce shi Abubakar, da zaka ce Abubakar ba sahabin Annabi ba ne, kamar yadda zaka ji wasu suna cewa Anas ba sahabi ba ne. To inda Abubakar suka ce ba sahabi ba ne, ijma'an kafirci ne, ka bar musulunci. Ka lura da kyau, ba wai shi Abubakar din yanzu kake faɗa da shi ba, da wa kake faɗa? Ayar da ta ce masa sahabi yanzu ita ce kake sokewa, to wannan kafirci ne. Duk mutumin da ya yi musun wani abu da Qur'ani ya tabbatar, to ya kafirta. Wanda yana daga cikin abubuwan da Qur'ani ya tabbatar shine me? Sahabbantakar Abubakar. To sai mu lura, akwai abin da malaman musulunci suke kira a babin usulul fiqi da qiyasul aula. Shi Abubakar kace ba sahabi ba ne kafirci ne, to kuma ka zage shi ba, ai kaga min babi aula in kana da hankali. Yanzu kamar iyaye ne, Allah ya ce wala taqul lahumu uffin, karkace da su uffan. Uffan ba zagi bace, shine kamar ka zumburi baki. To in an ce kar ka zumburar wa iyayenka baki, kar ka ce musu kash, kar ka yi musu tsaki, to in ka zage su kuma fa, kai ka san zagi yafi zumburar baki, zagi yafi tsaki. To Abubakar cewa ba sahabi ba ne kafirci ne, to ina kuma ga zagin sa? Ma'ana yanzu ka yadda sahabi ne kuma ka zage shi. To shi yasa malamai suka ce shi Abubakar za a fitar da shi daga umumin hadisin sibabul muslimi fusuqun. Shi ana nufin ordinary musulmi, ka zage shi ba da haƙƙi ba, to ka aikata fasikanci. Wa qitaluhu, ka kuma kashe shi, kufrun, ka aikata kafirci. Ina fata an fahimta. Wannan dangane da abin da ya shafi sayyidina Abubakar kenan. Da haka ba magana cewa wai kafirta shi ba ne, a'a, musun sahabbantakarsa, sannan kuma ɗoriya akan haka zaginsa, ko kuma zaginsa shi kuma ya fi ma musun me sahabbantakarsa. Domin in ka tabbatar sahabi ne, to yanzu me ya kamata kai masa? Addu'ar radiyallahu anhu. To sai aka san haka sai ka zage shi, kaga ya zama wani abu kuma daban. Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, shi a wajensa zagin sahabbai kafirci ne kaulan wahidan. Da haka shi a wajen Imam Malik ka hadisun sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, ya ce ordinary musulmi ake nufi ba sahabbai ba. Su sahabbai sun fi ƙarfin ordinary musulmi. Yace su kan zagin su kafirci ne karara. Ya kafa hujja da ayar suratul fatahi da Allah ya ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shafa'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a, sayati liyaghiza bihimul kuffar. Allah ya ce Muhammadu dai dan aiken Allah ne, ko ana so ko ba a so. Waɗanda kuma suke tare da shi, ana nufin sahabbansa, ga kamanninsu kaza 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 kaza, kuma haka a Attaura ma, haka ma a Linjila. Sai Allah ya ce duk wannan yaban da kwarzantawar da muka yi musu li yaghiza bihimul kuffar, dan kafirai su ji haushi. To sai Imam Malik ya ce ashe kenan jin haushin sahabbai menene? Kafirci ne. To ina kuma ga zagin su? Duk mutumin da ka zage shi sai da ka wuce jin haushinsa sannan ka kai ga me? Zaginsa. Maliku ya ce baya yiwuwa ka zagi mutum baka ji haushinsa ba. To shi sahabi ba wai ka zage shi ba, ka ji haushinsa kafirci ne, to ina kuma ga ka zage shi? Ma'ana kafirci ne plus. To wannan shine ra'ayin Imam Malik, kuma mu Malikawa ne, da haka akan wannan ra'ayin muke. In dai mutum ya san wani sahabi ne har ya buɗe baki ya zage shi, wallahi kafiri ne. Bai zagi sahabbai ba sai da ya ji haushinsu, jin haushinsu ma kafirci ne, ballantana zagi. Babu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka zagi wani sahabinsa, bal caye ku ahir ku fita harkar sahabbaina. Allah Allah fi ashabi, na gama ku da Allah ku fita daga harkar sahabbaina.
Ma'ana kar ku taɓa mun su. Manzo Allah ya ce law anfaqa ahadukum misla uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. La tasubbu ashabi, kar ku zaga mun sahabbai. Haka annabi ya faɗa, hadisin Bukhari da Muslim. Yace law anfaqa ahadukum, da ɗayan ku zai kashe kuɗi dan bajinta da taimakon addini, misla uhudin, kuɗin da girman su ya kai tudun dutsen Uhud, zahaban kuma na zinare, ma balaga mudda ahadihim, ladan da zaka samu a wajen Allah ba zai kai na mudun ɗayan su ba da ya ba da hatsi ko garin kwaki. Kai wala nasifa, ko rabin sa ba zaka kamo ba. Haka sahabbai sun riga sun yi gaba, na gaba ya gaba, na baya sai tsinta hula. Haka zagin sahabbai alama ce ta tabewa, alama ce ta asara, alama ce ta koma baya. Kai ba sahabbai ba, wallahi duk wani babba da ya girme ka kasa shi a gaba kana zagi, bayan ka bata kyau. Ƴan tauri fa suke kirari, yaro baya raina manya ya daɗe, ko ya daɗe ba zai karko ba, ko bai mace ba ya lalace. Ƴan tauri ba suke wannan kirarin, yaro baya raina manya ya daɗe, ko ya daɗe ba zai karko ba, ko bai mace ba zai lalace. To yanzu dan Allah girma akwai ya na sahabbai? Daka ka zira wa duk wanda ya ce zai ja zaran ido, ƙyale shi, ba girin girin ba, ka yi mai. Wannan shine. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.